Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Mutane sun fara kalubalance-kalubalance haɗe da cece-kuce a dangane da hango waɗansu zafafan hotuna da jarumar masana'antar Kano ta saki. Wato jaruma Minal Ahmad, jaruma wacce aka sani a cikin fim ɗin shirin mai dogon zango, wato Izzar So. Wanda mutane suke kalubalantar jarumar a dangane da ganin waɗannan hotuna nata, wanda suke cewa lallai babu shakka bai kamata a ce jarumar da take fitowa a matsayin mai wa'azi a fim kuma a riƙa hangota tana irin wannan ta'ada ba. Duk da cewa dukkanin jaruman masana'antar Kano din haka suka kasance, za a ga sun fito sun faɗakar a fim, sannan kuma su ga a gefe guda suna aikata wata irin al'ada wacce take kamar ba ta 'ya'ya musulmi ba. Hakika wannan lamari, hango wannan hoto na Minal Ahmad ya sa mutane sun harzuka, kuma ya sa ana ci gaba da kiran mutanen masana'antar Kano marasa tarbiyya kuma marasa gaskiya da amana, wanda su suke nuna cewa a yi gaskiya da amanar, amma su kuma ba sa riƙe wa kansu amana. Hakikanin gaskiya wannan ba sabon al'amari ba ne a dangane da kasancewar jaruman masana'antar Kano din, duba da yanayin yadda ake hangi da kuma duba akan cewa sukan iya fitowa su wa'azantar a fim lami lafiya, amma kuma a gefe guda akwai ta'asar da suke aikatawa. Musamman idan ka kalli wannan shiga ta Minal Ahmad da ta yi sama da ƙasa, za ka tabbatar da cewa wannan shiga ba wai shiga ce irin wacce addinin Musulunci ya tanadar ba. Sai dai kuma a fim ɗin Izzar So idan mun waiga za mu hango ta a cikin shiga irin ta kamala, kuma takan wa'azantarwa. Duk da dai dama ma a cikin fim ɗin Izzar Son idan ka duba irin kayan da take sawa, duk da dai a tamfa ce, ba wai irin wannan jis da riga ba, amma su kansu sun tsami ta. Sai dai kuma akwai wani sirrin a dangane da wannan al'amari da 'yan matan Kano ɗin suke yi. To menene sirrin? Masu mu, kafin mu je cikin labarin da kuma jin menene yake faruwa a cikin wannan lamari, ku biyo mu da subscribers, haɗa garawar sanarwa don gane gaskiyar abin da ya sa jaruman suke sha'awar wannan ta'ada da suke yi. Dama mutane da dama na daga gefe-gefe masu kallon jaruman masana'antar Kano suna irin maganganunsu da cewa hakika jaruman masana'antar Kano sun kasance mutane ne waɗanda suke son faɗakarwa, sai dai ko kaɗan a zuciyarsu ba wai wannan abun ba ne a cikin ransu. Suna nuna wa dai duniya cewa su mutane ne masu tsoron Allah kuma da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba duka ba ne waɗanda suke haka. Duba da yanayin irin shigogunan da suke yi na yau da kullum sun saba da koyarwa irin ta addinin Musulunci, musamman yadda suke nuna samfur ɗin jikinsu, wato ɓangaren matan masana'antar Kano ɗin. Sai dai ba tun yau ba tun yanzu ba mutane da dama suna zargin matan masana'antar Kano ɗin cewa ai idan dai har sana'ar fim ce ba ta ba su irin kuɗin da suke samu ba, dama can suna tallata kansu ne wa waɗansu mazajen na banza suna amfani da su. In ba don haka ba babu abin da zai sa su riƙa yin wannan talla na samfur ɗin jikinsu. Wanda har a kwanakin bayan nan idan mun tuna ban manta ba aka bijiro da wata magana daga cikin jaruman masana'antar Kano ɗin ta bullo. Ɗaya daga cikin jarumar ce ta fito tana nuna wa duniya cewa musamman yanayin yadda take hangen jaruman masana'antar Kano, ta san su a fili kuma ta san su a fim, ta tabbatar da cewa akwai masu yin ciko da dama a cikinsu. Kuma da aka yi mata tambaya akan irin wannan ciko, sai ta nuna wa duniya cewa suna yin ciko irin na ƙirji, wato na nunuka, kuma haka zalika suna yin ciko irin na ƙugu, wato duwawuna. Lallai babu shakka wannan ba sabon al'amari ba ne a wajen jaruman na masana'antar Kannywood. To idan muka tsaye duba, muka tsaya tsak, muka yi babban nazari, za mu gano menene daidai da kuma rahin daidai a dangane da cikon da ake, kuma menene makasudi da kuma dalilin abin da yasa jaruman suke yin cikon, kuma menene abin da yasa suke nuna samfur ɗin jikinsu. Dole ne in ba rami babu ta yadda za a samu rami. Mu dai fatan mu Allah Ubangiji ka sa mu dace. Sai dai kuma dama mutane masu iya magana sun ce za ka yi amfani da faɗar malami amma ba za ka yi amfani da cewarsa ba. Mu amfani da irin abin da jaruman masana'antar Kano suke gaya mana a cikin fim na gaskiya. Masu mu, muna jiran comment ɗinku da liking ɗinku a haɗe da fatan alkhairi.